Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To sai da barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai.
Za mu so mu ji sunan Sayyida.
To, sunana Saida Fati Baffa Fage, wadda aka fi sani da Fati Barin Roji.
Na'am Sayyida. Kamar yadda kike masoyiyar a matsayin ki na masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna jin sunanki yana karaɗe ko ina a cikin halarar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai da duba daga kin zo wannan taro namu na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, taro ne na munasabar majalisin buɗe ofis na da'irar Annabi ne abun koyi. To wani irin farin ciki ko jin daɗi ko nishaɗi kike ciki, me zaki iya cewa kan haka?
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ni dai ala kulli halin ina yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da na tsinci kaina a soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da ina cikin ɓangare na fim industry, ina harkar fim, amma daga baya na tsalle na koma harkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina matuƙar gode wa Allah, ina matuƙar gode wa Allah, ina matuƙar gode wa Allah, don ba ƙaramar sa'a ba ce ba ka tsinci kanka a wannan yanayin na ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka ina farin ciki da wannan ƙungiya taku da kuka buɗe, Annabi ne abun koyi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina mai alfahari da wannan ƙungiya, kuma ina addu'a subhanahu wata'ala ya ƙara ɗaukaka ta, ya ƙara bunƙasa ta akan ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma 'yan cikin ƙungiyar su ƙara yin haƙuri da juriya akan wannan ƙungiya ta tafiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda ita tafiya ta manzon Allah sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri, za ka tsinci ƙalubale iri-iri, amma tunda akan Annabi kake, wannan ƙalubalen zai zama maka wani farin ciki a rayuwarka. Don haka ina ƙara kira ga waɗanda suke cikin wannan ƙungiyar, daga shugabanninta har na ƙasanta, da su ƙara haƙuri, su ƙara haƙuri har ƙungiyar ta ƙara ɗaukaka fiye da yadda ta ɗaukaka a haka. Su kuma na ƙasansu, shugabanninsu su tsaya su adalci, su riƙe ƙungiyar tsakaninsu da Allah, su kula da na ƙasansu, kuma su kyautata wa na ƙasansu. In suka kyautata wa na ƙasansu, to Ubangiji subhanahu wataala zai kalle su, zai kuma albarkaci abin da suke yi. Don haka ni ina matuƙar farin ciki, ina matuƙar farin ciki. Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan ƙungiya, Allah ya haskaka ta da hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, sai da mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna wa juna murna, muna ƙara gode wa Allah da ya kasantar da mu a cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma masu hidimta masa.
To ni ma na gode.
Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin ya Allah, na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko za mu so mu sanya sunan malamin.
To alhamdulillah, ni dai sunana Hassan Mai Yabo na annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, unguwa uku.
To Malam Hassan, Wannan suna naka ya karaɗe duk wani da'ira da ake ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙaramar hukumar Tarauni.
Yau ga ka zo wannan taro na da'ira Annabi ne abun koyi, wanda suka shirya domin munasabar wannan ofishi da suka kama na dindindin, wanda ake buɗe shi yau, ake gabatar da kuma majalisin. Me za ka iya cewa game da wannan?
To alhamdulillah, alhamdulillah, babu abin da zan ce wa Allah sai godiya akan wannan ofis da wannan ƙungiya ko ce da'ira ko ta Annabi ne abun koyi da ta yi ƙoƙari ta buɗe ofis. Dan yanzu ina tunanin ta tsere sa'a a musamman da'irori na jihar Kano. Dan ina tunanin kafin a ce an kamo ta, dan na jin yan kalilin ne suke da ofis, amma yau gashi ta taso daga baya, kuma alhamdulillah zan ce ta girma wa'yansu da'irorin da kungiyoyi, saboda yau gata da ofis kacokan. Wannan ofis din an buɗe shi ne saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa nace saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ana gabatar da abubuwa da ofis din kawai dan Annabi. Duk abubuwa da ga a cikin ofis din an yi shi ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, ina murna ƙwarai mara musultuwa a wannan rana.
So duba da yanayin cewa wannan da'ira a cikin aikace-aikacenta akwai a ƙoƙarin tsaftace harshe da kuma shi kansa rubutu da karanta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ayyukanta. To wani kira zaka ga sauran da'irori kuma sauran masu yaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gurin yin wannan ƙoƙari na tsaftace harshe da kuma yin waɗannan aikace-aikace wanda shugaba alaihi salam ya umarni da yi?
To alhamdulillah, zan ƙara ƙara gode wa Allah akan wannan. Ina ɗaya daga cikin gurbin mai kira kira akan tsaftace harshe, musamman a gidajen rediyo da nake gabatar da irin wannan program wanda ya shafi Janibi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, ita da wannan ƙungiya ita ba ta kafa da irin wannan da tsaftace harshe. To ina ƙara kiran ƙungiyoyi, musamman wanda suke cewa na masu yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi koyi da da'irar Annabi ne abun koyi. Kaji ma mun yazo, shi koyi da da'irar Annabi ne abun koyi.
Sallallahu
yau su kwaikwayi irin wannan abu da take gabatarwa na tsaftace harshe, musamman ga sha'irai mawaka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko in ce madihai na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su koyi da irin wannan tagomashi da ta kawo. Ina tabbatarwa in dai aka kiyaye irin wannan abubuwan, to alhamdulillah, Allah da za a samu abin da ake so a cikin harshe ne ban fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Muna gode.
To ni ma na gode. Kuma wannan taro da aka fara shi, to Allah ya sa kuma a tashi lafiya.
Amin.
Albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bi salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da farko dai za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Tijjani Muhammad Mila ASP. Kuma an fi sani da ɗan sandan ma'aiki.
Ɗan sandan ma'aiki. Da yawa wannan sunan ɗan sandan ma'aiki ya kewaye ko ina ana ta ji. Kuma yau gashi an haɗu a majalisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam na wannan da'ira ta Annabi ne abun koyi, wanda suka shirya shi domin a munasaba cikin wannan ofishi da suka samu wanda yake na dindindin. Wani irin murna zaka taya su da shi, sannan kuma da shawarwari da zaka ba su?
Allah, ina mai matuƙar murna da taya su da murna sosai ƙwarai da gaske, don sai ka samu ƙungiya ta taso shekara da shekaru amma ba a samu haɗin kan da aka samu wajen da za a tsuguna ba. Wallahi wannan ɗaya tana ɗaya daga cikin watanni zo na ga ofis ɗinta. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan ƙungiya, Allah ya faɗaɗa ta alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kuma na ciki ya kamata su riƙe abun dan yabon annan ba abu ne na wasa ba. Allah ya sa.
To musamman dai kamar yadda aikace-aikacen wannan da'ira ya zamanto, ɗaya daga ciki akwai ƙoƙarin tsarkake harshe gurin abin da za a rubuta ko za a faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wani kira za ka yi ga sauran da'irori da ɗaiɗaikun masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duba da wannan yanayi da muka shigo na zamanin nan da ake ciki, idan ba a samu kiyaye harshe da kyautata kalmomi ba, sai abin ya zama bai bai a maimakon yabo, kuma sai ya zamanto ka jawo ma kanka wani abu daban?
Wannan haka yake, kamar yadda nake ji mutane suka fitar da kasida ba tare da an duba ta ba. Ina ba da shawara ga dukkan sha'irai, idan sun yi kasida su samu wani na gaba da su, kamar shehin su, kamar shehi baban shehi ɗin nan a cikin wannan ƙungiya, ya duba ma ya tabbatar wannan kalaman da kake masu kyau ne ko marasa kyau ne. Yana da kyau don bin na gaba, an ce bin Allah.
Bin Allah.
To sai ya kamata dukkan wanda ya wani kasida, to da Allah ya fara a duba masa kafin ya je ya buga ta.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai mizani.
Amin da alfarma.